Saboda yaro dole ne ka tausaya masa, ka kyautata masa lokacin yana yaro, dan in ka girma ba ya tausaya ma. So da yawa mukan manta da wasu abubuwa. In ka ɗauki ayoyin da ke cikin Suratul Isra game da kyautata wa iyaye, da Allah ya ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ka ƙarshe kace: "Wa qur rabbi irhamhuma", ya Ubangiji kayi musu rahama, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni, suka tarbice ni ina yaro. Malamai suka ce wannan alama ce ta cewa ɗanka kai zaka fara kulawa da shi kafin daga baya shi ma ya zo kula da kai. Amma in ka wulaƙanta shi, ba lalle ba ne shi kuma ya samu damar da zai kyautata ma, sai an samu mai hankali, mai tunani, mai neman rahamar Ubangiji. Shi sa zaka da yawa daga cikin waɗansu da ake ɗauko su da ƙauye a kawo su albajirci, a ƙi kulawa da rayuwarsu, in suka zo garin da suka samu dama, ba ma sa yarda sa kansu da iyayensu. To shi kuma yaro abin da ake so ka shi ne ka tausaya masa. Yaron ka tausaya masa, ya ringa jin cewa in babu kai wani ɓangare na rayuwarsa ya tafi. Amma ba za ka zo ka ringa kuntata musu, kana takura musu ba. Ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake mu'amalantar Al-Hasan wal Husain, har a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sallah baya yin watsi da su. Zai ɗauke su, in zai ruku'u sujada zai ajiye su, za su hau wuyansa. In suka hau wuyansa, ya ki dagowa daga sujuda har sai yaron ya gama abin da yake ya sauka, ya jira shi. Amma kai haka ɗanka yana ganin ka zai fara gudu. Kana jin an yaro ya falle da gudu ya ce ga baban, to matsala ta. Kaga mutum yana da ɗa, ɗan bai da damar ya zo ya gaya mai problem ɗinsa saboda tsoron uban da yake ji. Ana so kai wasa da su, ka tausasa musu, gurin ba daidai ba ka ce ba daidai ba ne. Muna gane? To da haka mutanen ƙauye haka suke.